Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na 14. Kallon da Aimana ke yi musu ya sa suka yi matsawa kusa da Abdul. Wato kura ta san gidan mai babbar sanda. Amma dai Aimana zan ɗau mataki a kanki. Ko na sa su Hassana su yi miki ƙwari. Ai kuwa 'yan biyun suna jin haka suka sa hannayensu biyu a kan bakinsu. Wai za su yi ƙwari. Abdul ne cikin dariya ya ce, ku yi haƙuri sai ta sake dukan ku. Ita kuwa Aimana cewa ta yi, ku yi ɗin mana. Wa yake tsoron ku bayan Umma ta ce babu wani ƙwari da kuke yi. Shigowar Kairi haɗe da sallama ita ta dakatar da hirar, domin hanya ta nuna musu. Ai kuwa miƙewa suka yi dukkansu suka yi ciki. Daddaɗan ƙamshin turaren humra ya gauraye soron. Riga da wando ne a jikinta Pakistan. Wandon milk colour ne, rigar light green. Ta lulluɓe mayafinsu wanda shi ma light green ne. Ta yi matuƙar kyau, har ya kasa ɗauke ido daga kanta. Ita ma kallonsa take. Ya yi kyau matuƙa a idanuwanta. Shigar manyan kaya suna yi masa kyau. Sai take ƙiyasta babu wanda ya taɓa gani kalar fari sun yi wa kyau kamar Abdul ɗinta. Baki ɗayansu sun shagala sun bar duniyar ma. Sun tafi duniyar masoya mai cike da nishaɗi. Duniyar da ba a ƙirƙiri ɓacin rai a cikinta ba. Sun shafe mintuna 10 a haka. Abdul ne ya yi murmushi. Ina ma a ce wannan daren namu ne mu biyu? Ina ma a ce da sanyin safiyar yau dubban mutane sun shaida kin zama mallakina? Ina ma a ce ina da damar rungumar ki in nuna miki zahirin ƙaunar da ni dai ya isa, ban ce ka sanar da ni ba. Dole na sanar da ke abin da nake ƙiyastawa a zuciyata. Ke ma zo ki zauna ki sanar da ni naki sirrin zuciyar. Murmushi ta yi tare da rufe fuskarta. Hannunki yana da kyau Kairi. Ina ma ya zama mallakina. Ta yi sauri ta ja mayafi ta rufe hannun. Murmushi ya yi tare da cewa mayafin nan ya yi miki kyau. Kamar don ke aka halicci kalar kore. Komai na ɗakin ki kore zan sa miki da ruwan madara. Bata san lokacin da dariya ta kubce mata ba. Wato dai babu mafita. Duk abin da ta yi sai ya yi magana a kai. Kunun aya da yake ƙamshi ƙaton jug ɗin da aka zubo sai na san sanyi yake. Ta tsiyaya a kofi ta miƙa masa. Ya karɓa ba tare da ya yi magana ba ya fara sha. Sanyi da daɗi ya sa shi lumshe ido. Kairi, babban abin da yake burge ni da lemon nan babu kemikal a ciki. Kin ga kenan ba zai cutar da mutum ba. Ga shi babu zaƙi da yawa irin na sauran lemuka. Kairi dariya take har da duƙawa ta jera masa kofuna a gabansa. Wai ni Abdul yaushe za ka daina santin kunun aya ne? Anya ba daina yi maka shi zan yi ba? Haba Kairi, ai wannan kunu ya cancanci haka. Har fa Hajiyata ta san shi, ni ina ganin ma gobe ita za ki yi mawa na kai mata. Ko ma mu je da su Hassana tun da ke kin ƙi zuwa. Shiru ta yi domin sun jima suna tattaunawa a kan hakan. Shi yana ganin ba wani laifi ba ne don Kairi ta je gaishe da mahaifiyarsa, inda ita kuma a nata ɓangaren take ganin tsagwaron rashin kunya ne hakan. Sun yi shiru minti ɗaya Abdul ne ya miƙo mata kwali ta amsa, ta buɗe. Sai lokacin ta ga kyakkyawar waya ce irin tata. Ta kalle shi irin kallon neman ƙarin bayani. Ta Asma'u ce. Na sauya mata layi don ina so ta rabu da Auwal rabuwa ta har abada. Tsananin farin cikin ta kasa ɓoyuwa ya yi. Na gode Abdul, na gode wallahi na ji daɗi. Cikin murmushi take maganar, shi ma cikin murmushi ya ce, ai ba sai kin faɗa ba, ni na san kin yi murna ban taɓa yi miki kyautar da kika yi farin ciki irin wannan ba. Don haka zan kiyaye wannan a gaba. Hirarsu suka ci gaba da yi cikin nishaɗi da natsuwa. Cikin hirar yake sanar da ita Hajiyarsa ta yi alƙawarin taya su da addu'ar Allah ya bayyana Malam Abubakar. Sun jima suna tattaunawa kan al'amarin da ya fi komai ciwo a tare da su, ɓatan Malam Abubakar. Shiru Abdulmalik ya yi kusan minti ɗaya. Jin shirun ya yi yawa Kairi ta ɗago kanta da nufin ganin me ya sa shi yin shirun dogon lokaci. Idanuwansa a kanta sai dai ga alama tunani yake. Hannayenta biyu ta yi tafi a daidai fuskarsa. Tunanin me kake bayan ga ni muna tare? Ko ka gano wata ne? Ta ƙarasa da murmushi. Shi ma murmushin ya yi tare da sake tsira mata idanuwansa da take ganin su tamkar madara don haske. Anya za ki bar idanuwana su kalli wata 'ya mace Kairi? Son ki ya yi min yawa. Kowace daƙiƙa ƙaunarki ƙaruwa take a zuciyata. Ko yanzu da muke tare tunaninki nake. Ji nake ina ma a ce yau an mallaka min ke. Wallahi Kairi da kwana zan yi ina sallah ina yi wa Allah godiya. Domin ni ke nake so Kairi. Kina da kyau, kina da hankali, Kina da tarbiyya, kina da ilimi. Idanuwanki suna da haske tamkar rana. Cikin shashshekar kuka Kairi ta ce, duk ni kaɗai Abdul? Ni dai na yarda da maganar Hausawa da suka ce, so hana ganin laifi. In ban da haka kai da kai karatu a Turai kai a ƙasashen Larabawa, duk irin kyawawan matan da ka gani ka ce na fi su kyau. Haba Abdul, duk ayyukan asha da na aikata ka ce. Da sauri ya rufe mata baki, lokaci ɗaya kuma fuskarsa ta haɗe. Har abada ba na yanke wa mutum hukunci bisa laifin da ya aikata ba a son ransa ba. Ni na shafe wannan rayuwar daga tarihinki, na goge ta. Ina fatan ke ma ki mance da ita, don ba na son ki sake ko tunano ta a ranki. Zancen matan Turawa kuma da na Larabawa ki amince, wallahi ni ke kaɗai kika yi min, da ke kaɗai nake burin rayuwa ko a cikin aljanna, in Allah ya sa mun dace. Cikin kuka don Kairi ta gama sallamawa girman sonta a zuciyar Abdul ta ce, na gode da soyayyarka a gare ni Abdul. Irin son da kake yi min shi ya sa ni son rayuwata ni ma har nake jin wata ce a duniya bayan na fidda rai da farin ciki. Na rungumi ƙaddara zan rayu cikin tsanani da baƙin ciki. Na gode Abdul, ka dawo mana da farin cikin da muka rasa. Ina roƙon Allah ya cika maka burinka na rayuwa. Ke ce burina Kairi. In na same ki insha Allahu ina sa ran na samu rabin rayuwata. Domin samun mace saliha shi ne samun rabin rayuwa. Sauran rabin sai ka cika sa da addininka. A makaranta Kairi ta yi mamakin yadda Malam Hadi ya fita hanyarta. Ko hanya ce ta haɗa su baya ɗaga kai ya kalle ta. Ko lokacin koyarwarsa baya mayar da hankali a kanta. Ta yi matuƙar mamaki da hakan, har ta sanar da Asma'u, ita ma ta yi mamakin hakan. A wata rana suna hira da Abdul take cewa, ka ga Abdul, shi ya sa na ce ka yi haƙuri ka rabu da Malam Hadi. Ka ga yanzu ko kallo na baya yi, ni ko a hanya ya hango ni sai in ga ya sauya hanya. Dariya Abdul ya yi a zuciyarsa ya ce, yaro dai yaro ne. A fili kuwa cewa ya yi, ai shi ya sa dai na haƙura ɗin Kairi, kin ga haƙuri ya yi rana. Abdul dai ya yi nacin Kairi ta je ta gaishe da Hajiyarsu, kunya da rashin ganin kamatar hakan sun hana ta zuwa. Kuma dai tana riƙe da nasihar Ummanta, ba za ta taɓa mantawa ba. A wani dare suna kallon wani fim inda tauraron cikin wasan ya zo gidan su yarinyar, ya ɗauke ta suka fita shopping cike da takaici. Fuskar ummansa tamkar a gaske abin yake faruwa ta dubi Kairi ta ce, wannan shi ne babban kuskuren da iyaye muke yi, wato sakar wa yara ragamar rayuwarsu. Ai ni ban amince da keɓewar saurayi da budurwa ko a cikin gida ne a keɓantaccen ɗaki ba bare tafiya wani waje. Kin gani a ra'ayina ko ɗan yayata Zainab ne yake son ki, ba zan yarda ya ɗauke ki ku tafi unguwa ba. Kuma ko ɗan ƙanin mahaifinki ne yin hakan a ganina babban kuskure ne. Don haka ko bayan raina Kairi kar ki yi haka. Ita rayuwar 'ya mace da kike gani tamkar tangaran take, za ta shekara 20 kana tattashinta, rana ɗaya in ka yi mata riƙon sakainar kashi shi kenan sai ta tarwatse. Kuma baya ga haka, in saurayi yana so ki je gidansu, zan hana ki zuwa ko da shi za ki aura. Don duk abin da ba a san shi ba za ki ga ana mararinsa tare da ɗokin ganinsa. Kairi ta goge guntun hawayen da ya ziraro mata lokacin da take wannan tunani. Ranar Lahadi da safe Abdul ya kira ta a waya, bayan ta gaishe shi cewa ya yi, ki yi wa Hajiya ta kunun nan mai daɗi, kullum sai na ba ta labari. Yau zan kai su Aimana su gaishe ta tun da ke kin ƙi zuwa. Cikin jin daɗi ta ce, kunun aya kawai Abdul, baka ba ta labarin wani abin da na iya ba ko a kunun akwai na gwanance. Ya yi dariya. Allah ya ji ƙan Ummi, ai kullum ina yi mata addu'a tun da ke komai kin iya. Amma dai gaskiya na fi ba ta labarin kunun. To shi kenan sai ka zo. Tana kashe wayar Asma'u ta kira ta sanar da ita yadda suka yi da Abdul. Kin gani ba za ki hana ni zuwa makaranta ba. Na ga yanzu tun da kika shiga ajin soyayya haddarki ta ja baya. Gara ni don na san ke in Amin ya dawo kuka fara shan soyayya, daina zuwa makarantar za ki yi. Ko kafin ta ƙarasa Asma'u ta kashe wayar. Kairi dariya ta yi ta san hakan za ta faru. Asma'u ta tsani Amin da yawa tamkar ba ɗan uwanta ba. Matasan biyu sun yi aiki tuƙuru. Shawarar Asma'u suka bi, inda suka yi wa Hajiyar Abdul dambun nama wanda ya amsa sunansa. Don tsabar daka sai da ya zama kamar auduga. Ya soyu sosai ƙamshinsa kaɗai ma ya isa ya sa yawun bakin mutum ya tsinke. Kafin 12 sun haɗa komai, sun shirya yaran tsaf. 'Yan biyu sababbin kayan da Abdul ya siyo musu suka saka. Aimana sarkin iya yi kwalliyarta ta ƙi ta ƙare. Asma'u ke tsokanar ta da cewa Aimana 'yan matan cinki da kallo. Kairi kuwa tagumi ta zuba hannu biyu, tana kallon su. Sai da Asma'u ta zungure ta. To.
To kuma meye abin tunani, ba yanzu zai zo ba? Dariya Khairu ta yi ta ce, shi kenan kuma yanzu na daina tunanin komai sai Abdul. Ni ina tunanin kayan nan ko an kai ba za su burge su ba Ma'u. Masu kuɗi ne fa, suna da komai. Amma kar ki mance Hausawa sun ce lomar hasafi ta fi kabaƙin tsiya. Kuma dai domin ki faranta wa Abdulmalik kika yi, kuma shi ya fi kowa sanin ko ke wace ce. Haka ne Ma'u, na gode, shi ya sa ba na so ki yi nesa da ni. Ga shi kuma aure za ki yi, ni kuma ƙauyenmu zan koma. Khairu ta kai mata duka. Ai wallahi kin yi kaɗan ke da Biti sai dai ziyara. Shigowar kiran Abdul shi ya katse hirar. Bakinsa kamar gonar auduga. Ya yi murna ƙwarai tamkar ba shi ne ya dire musu komai na buƙata ba. Wallahi Khairu kamar kin san abin da Hajiya ta ke so. Bari mu yi sauri mu tafi kar ƙamshinsa ya ragu. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Khairu ta kalli doguwar farar jallabiyar da Abdul ya saka ta yi dariya. Mai ya baki dariya 'yan mata? Ya faɗa yana kallon ta. Ganin ka ne kamar irin baƙon alhajin nan. Amma dai ai na san ko a yaya na zo ba za a ƙi kula ni ba tunda ba zance na zo ba. In ma zancen ne ai ko yaya ka zo za a fito, tunda kai ɗin tsuranka ake so ba adonka ba. Ya tafa mata. Shi ya sa kike burge ni Asma'u. Ke ma zan fara yi miki addu'ar Allah ya dawo da Amin. Tuni ta wuce ta bar su a tsaye. Yana kiranta ko juyowa ba ta yi ba. Suka yi murmushi. Khairu ta ce Allah ya kiyaye, bari na je yin lallashi. A gaishe da Hajiya. In kin matsu kina iya zuwa da kanki ki gaishe ta. Murmushi kawai ta yi. A falon Hajiyar Abdul tana zaune kan sallaya bayan ta jingina da kujera. Daddaɗan ƙamshi haɗe da sanyin AC ya haɗu ya ba da ni'imtaccen ƙamshi. Fuskar ta cike da annuri, ta tare su tana murmushi. Kyakkyawar dattijuwa duk da dai ba za ka zaci ƙiris ya rage ta yi shekara 60 ba, sai dai jin daɗi da kwanciyar hankali ba zai sa ka yi zaton hakan ba. Aimana ta duƙa a gabanta cikin ladabi ta gaishe ta. Ke ce Umma Aimana? Ni ce, ta amsa. Sannu Aimana, Allah ya yi muku albarka, Allah ya bayyana mahaifinku, kin ji? Aimana ta amsa da amin. Usaina ta tsira wa Hajiya ido ba ta ko ƙiftawa. Hajiya ta kamo su jikinta. Ku zo mu gaisa 'yan biyu. Usaina da har lokacin bata daina kallon Hajiya ba cewa ta yi, Hajiya ke ce ta jikin hoton da Anty Khairu ta nuna mana, ta ce wai babar Ummi ce. Yaushe kika dawo da ta ce kin mutu? Ke da Allah Usaina ba ita ba ce, ai Hajiya ke kakarmu ce ko? Hajiya ta gyaɗa kai cikin dariya, kowa ma dariyar yake. Hajiya ta sake da 'yan biyu sai zuba mata shirme suke tana dariya. Abdul ya fi kowa jin daɗi lokacin da Hajiya ta sha kunun ayar da Abdul yake zuzuta mata shi. Kullum cewa ta yi, a lallai dole 'yata ta siye ka auta irin wannan daɗi. A to ni ma daga yau ka daina sha kai kaɗai. Cike da jin daɗin an yabi Khairu ya ce shi kenan Hajiya za a dinga kawo miki. Ganin Hajiya ta mayar da hankalinta kan yaran, mai aikinta ta cika su da kayan ciye-ciye. Abdul tafiya ya ce zai kwanta zuwa la'asar sai ya mai da su. Ya jima bai yi bacci mai cike da natsuwa irin na ranar ba. Kasancewarsa tare da jinin Khairu a cikin gidan, sai yake jin tamkar Khairu yake tare da ita. Ga daddaɗan mafarkin da ya yi sun yi aure da ita, wai ba ta da lafiya, ya kai ta asibiti. Likitan ya yi masa albishir da cewa ai amarya tana da shigar ciki wata 2. To.